Jam'iyyar APC na fuskantar sabon rikicin cikin gida bayan da wasu 'yan takara suka nuna rashin amincewa da sabon tsarin sasanci da kuma sakamakon tantancewar da kwamitocin jam'iyyar ke gudanarwa a jihohi daban-daban na ƙasar. Tuni ƙorafe-ƙorafe, zanga-zanga, barazanar shari'a da zarge-zargen ƙaƙaba 'yan takara suka mamaye jam'iyyar. Lamarin da ke nuna yadda saɓani ke ƙara tsananta a cikinta gabanin zaɓen fidda gwani da kuma babban zaɓen shekarar 2027. Rahotanni sun nuna cewa fiye da 'yan takara 150 ne ba su gamsu da tsarin sasancin ba a jihohin Taraba, Kano, Jigawa, Anambra, Benue, Kogi, Kaduna, Ebonyi, Rivers da Plateau, inda suke shirin garzayawa kotu domin ƙalubalantar matakan da jam'iyyar ta ɗauka. Kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito, rikicin ya samo asali ne daga yadda ake amfani da tsarin sasanci wajen rage yawan 'yan takara da za su shiga zaɓen fidda gwani, inda wasu ke zargin cewa an fifita wasu masu ƙarfin faɗa a ji tare da hana wasu damar fafatawa a zaɓen. Tantance 'yan takarar dai wani ɓangare ne na shirin jam'iyyar APC na tace 'yan takara kafin zaɓen fidda gwani. Sai dai maimakon samar da haɗin kai, tsarin ya haifar da ƙura tare da cece-kuce a sassa daban-daban na jam'iyyar da ke ƙasar. A wasu jihohin ma an fara gudanar da zanga-zanga daga magoya bayan waɗanda aka cire daga takara, yayin da wasu manyan masu ruwa da tsaki a jam'iyyar suka yi gargaɗin cewa yunƙurin ƙaƙaba 'yan takara na iya jawo sauya sheƙa da kuma ƙara rabuwar kawuna a jam'iyyar. Majiyoyi daga cikin APC sun bayyana cewa wasu daga cikin 'yan takara da abin ya shafa na zargin cewa an samu kurakurai a tsarin tantancewar, tare da tsarin wasu 'yan siyasa masu faɗa a ji wajen karkatar da sakamakon domin cimma muradunsu na siyasa. Haka kuma, rahotannin sun nuna cewa wasu daga cikin waɗanda aka cire daga takarar na duba yiwuwar gudanar da zanga-zanga da kuma ɗaukar matakin shari'a idan kwamitocin ɗaukaka ƙara ba su biya musu buƙatunsu ba. A halin yanzu dai, shugabannin jam'iyyar na ci gaba da ƙoƙarin sasanta ɓangarorin da suka nuna fushinsu domin hana rikicin ya ƙara faɗaɗa don kar ya shafi zaɓen fidda gwani da kuma babban zaɓen shekarar 2027. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.